Yana daga cikin matsalolin jahiliya ita ce me? Alaƙar 'yan bidi'a da matsalar jahiliya. Ina ga ko ban ware lokaci na musamman kamar wannan na yi bayani ba, bayanan da ne a baya zuwa yau sun isa ka gane yadda alaƙar 'yan bidi'a take da matsalolin jahiliya ko? To amma yana da kyau in ɗan tattauna wasu abubuwa ru'usul aqlam ba tare da na karanto nassoshin ayoyin ko hadisan da tsawo ba. Yana daga cikin matsalolin da 'yan bidi'a suka samu kansu a yau jama'a, daga cikin matsalolin jahiliya, ta'atilul hawas. Mutanen jahiliya jama'a ba sa aiki da hankali. To 'yan bidi'a ma ba sa aiki da hankali. Wannan matsalar ita ce kuka ji Allah yake ba da labari game da mutanen jahiliya a ranar alkiyama za su zo suna cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'iri. Lallai da muna jin magana, da muna da hankali, da ba mu zama 'yan wuta ba. Amma a nan duniya su ake ganin sun fi kowa jin magana, su ake gani sun fi kowa hankali. Amma kun ji a lahira za su ce ashe lallai a duniya ba sa ji kuma ba su da hankali. 'Yan bid'ar yau jama'a haka suke. Yanzu jama'a dan Allah, idan ba dan 'yan bid'a ba sa aiki da hankali ba, ya za ka ɗauko ganga ka kawo cikin masallaci kana bugawa? Bugawar bata ishe ka ba kuma ka ce ibada ce, ibadar ma sai ka ce ganga Allah ce. 'Yan bid'a ba su da hankali. Na biyu, al-i'timadu alal khurafa wal asatir. 'Yan bid'a suna dogaro da tatsunniya da dare 1001. In kana sauraron tafsirin su, tatsuniyoyi za ka yi ta ji da surkulle. Don haka za ku ga 'yan bid'an Najeriya ka tattara su gaba ɗaya littafan su ƙwaya uku ne. Tanqihul qawli, wanda da hadisi matacce ya fara, tanqihul qawli. Na biyu, tambihul ghafilina, wanda shi kanshi mai littafin ghafili ne. Na uku, durratun nasihina, babu nasiha ko kaɗan a cikin wannan littafi sai ɓata. Waɗannan littattafai guda uku da suka zama su ne maraji, su ne references na 'yan bidi'an Najeriya, shi yasa suka waye gari duk inda suke sai ka ji hadisan ƙarya suke kawowa, saboda littattafan banza suka riƙe. Ba sa damuwa da littattafai irin Bulugul Marami, ba sa damuwa da littattafai irin Sahihul Bukhari, ba sa damuwa da littattafai irin su Risala. Duk waɗannan ba su dame su ba, sai su ɗibo littattafan da ke tara tatsuniya. Watan azumin tsofaffi sai ya tsaya, sai ka ji sun fito gidajen rediyo suna ta faɗin falala azumin tsofaffi. Tatsuniyoyi suke dogaro da su. Bari ku ji wata jahiliya dan Allah da wani ɗan jahiliya da ya tuba yake cewa, ya ce kunna na abudul hajar, ya ce a jahiliya fa dutse muke bautawa. Fa idza wajadna hajaran huwa khairun minhu alqainahu. Muna nan muna bautar dutsen nan, in muka samu wanda ya fi namu sai mu jefar da namu. Wa akhadna al-akhar, sai mu ɗauki ɗayan. Fa idza lam najid hajaran, kai in muka kada muka raya ba mu samu dutsen da za mu bautawa ba, jama'ana huswa min turabin, sai mu tara ƙasa. Thumma ji'ina bishah, sai mu zo da ainihin tinkiya ko akuya, fa halabna alai, sai mu matsa ainihin nonanta akan wannan ƙasa. Thumma tifna bihi, sai mu zo muna dawafi. Saboda tsabar maguzanci, in suka nemi dutsen ma suka rasa sai su tara ƙasa. In suka tara ƙasa sai su kamo akuya, sai su tatse nonanta a jikin ƙasar, sai su zo suna ɗawafi da ita. Jama'a dan Allah ku ji wannan. A farkon laccocin nan namu na ce 'yan shi'ar Najeriya yanzu hoton Zakzaky suke sawa suna ɗawafi suna labbaika ya labbaika, labbaika ya Zakzaky. Hoton shi suke ɗawafi, hoton shi suke ɗawafi. Yanzu wannan menene in ba shirme ba? Shirme ne. To sakamakon wannan jama'a sai suka koma luju'uhum ila sihiri wal kahana. Dukkan mutumin da ya gina addinin shi akan shirme, to in ta turke mishi sai ya koma zuwa ga sihiri da bokanci. 'Yan jahiliya idan matsala ta turke musu sai su koma zuwa ga sihiri da bokanci. Jama'a haka 'yan bid'a a yau. 'Yan bid'a in ta turke musu sai su koma sihiri da bokanci. Muna nan garin jama'a, muna nan Zaria, mu 'yan muciya Garandan gangariya muna muciya, wani yaro ya taso yana shi'a, ana ce mishi Salisu Dogarawa. Yana nan yana shi'an nan, yana nan yana shi'an nan, sannan kuma sai koma ɗariƙa. Da ya koma ɗariƙa yanzu sai koma ya zama boka. Yana nan yanzu in ka je Dogarawa kaka ɓata lokaci, ce Salisu boka kawai, kar ka ɓata lokaci. Luju'uhum ila sihiri wal kahana. Na ɗaya kenan. Na biyu, Yahudawan Madina suka zo suna cewa sun yi wa matan musulmi tsafi, babu matar da za ta haihu. Matan musulmi suka daɗe ba su haihu ba, Yahudawa suka yi ta murna. Ran nan sai Asma'u ta ɗauki ciki, tana haihuwa aka kawo annabi ɗa, sai ya yi murna ya yi farin ciki, sai ya sa wa ɗan Abdullahi, Abdullahi ibn Zubair. Jama'a, yau 'yan bid'a daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a, idan muka riƙe musu wuya sai su ce bari su yi mana tsafi, bari su yi wa 'ya'yanmu tsafi, bari su tsafe matanmu. Abin da suke kenan. Mun yi wa'azi watannin da suka wuce a Dogarawa, nake faɗa muku cewa lokacin da nake karantar da tafsirin Alƙur'ani da Sahihul Bukhari a Cikaji, da abin ya riƙe wuyan 'yan ɗariƙa suka rasa yadda za su yi, sai suka haɗa kuɗi, aka je aka siyo rago da ran shi, aka ɗaura mishi layu, aka je aka haƙa rami a tsakiyar Cikaji aka rufe shi. Aka zo ana musu bishara da cewa lallai to Albani tashi ta ƙare, kwanan nan zai mutu. Shi wanda manajan tara kuɗin ya dawo ya musulunta yanzu shi yake faɗa mana. Ya ce suka sa ido kwana biyu sai aka ji karatu na ya zama kwana 5, sai aka ce ku kwantar da hankalinku, na ƙarshe yake yi, na ƙarshe ne, na ƙarshe ne. Ya ce abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, sai suka dawo suna cewa to yaya ne aka ji shiru? Aka ce a'a, ai abin sannu sannu ne. A haka tun da sannu sannu haka koma gaske gaske, sai gashi muna rayuwa har yanzu. Wannan tsafi jama'a, Yahudawa da mushrikai haka suke yi. Yahudawa suka yi wa annabi tsafi, gashin kanshi suka ɗibo, aka je aka haɗa da hudar dabino namiji aka yi mishi tsafi don a kashe shi. Don haka kada wani malamin ahalus sunna yanzu ya ce 'yan shi'a ba za su yi mishi tsafi ba. 'Yan shi'a suna tsafi, 'yan ɗariƙa suna tsafi. Ba don komai ba sai su ce tun da ya gallabe mu mun rasa yadda za mu yi da shi, a tsafe shi, a tsafe matan shi, a tsafe 'ya'yan shi, in ɗan kasuwa ne a tsafe shi, in ma'aikacin gwamnati ne a tsafe shi. To ashe kai ahlus sunna kaga magana da nake faɗa maka ta dawo ran nan. Lallai ahlus sunna zaman ku lafiya ƙwaya ɗaya shine ku riƙe Qur'ani da sunna. Wallahi in kuka bar Qur'ani da sunna kuma kuka kama Imamu Maliki, to matsala ta same ku. Dan Imamu Maliki ba zai tsare ku ba, amma Qur'ani zai tsare ku. Sunnonin manzan Allah akwai addu'o'i masu ƙarfi a ciki. In za ka kwanta karanta amanar rasulu, karanta ayatul kursi, karanta kulhuwa da bilabir falaki da binan nasi, ka tofa, ka shafa kai kwanciyarka, sai su ta tofa tofansu. Kai ba mu da ke da'awar sunna ba, ƙala rawi da ke da'awar shirme da ya riƙe musu kwala, wallahi tsafi suka rinka mishi. Da kanshi ya faɗa, ya ce kwana yake da ƙur'anai guda 6, gaba baya dama da hagu. Ya ce waɗannan mayun sun tasa ni a gaba, ya ce ina zan yi bacci, ya ce dolan kwana da ƙur'anai izu 60-60 yake zubawa, ya kwana a tsakiyarsu. Kwana suke tofi, kwana suke tofi a kan shi jama'a. Can suka je suka fasa mini famfon gida fa, saboda wai za su sa asiri. Garin sakace-sakace suka je za su sa asiri. Aikinsu kenan. Ku fito ku yi karatu mana, ku fito ku karanta yadda muke karanta, ku bayyana manufofinku. Me na tsafi? Don haka ahlus sunna ku sani da cewa mazhabar malikiya ba za ta kai ku ga gaci ba. Ƙur'ani da hadisi ne zai kai ku. In za ku dawo cikin taitayinku, ku dawo cikin taitayinku. Yau me yasa ne duk 'yan ɗariƙa da 'yan shi'an Najeriya ba sa jin haushin kowa sai masu bin manhajin salafiya? Saboda sun san cewa sauran duk sun riɓe sun zama irinsu. Kana bin malikiya, wannan yana bin Khomeini, duk tafiya ku ɗaya. Wuta za ku tafi, wuta za ku tafi. Allah bai turo maka Imam Maliku ba. Imam Maliku salihi ne yadda awa ya karantar da Qur'ani da sunna, kai ko kuma ka mai da shi abin bauta, abin bi. Shi waye bi? Shi manzan Allah ya bi. Kai me yasa baka bin manzan Allah? Sai ka ce ƙarfin ka bai kai ba. Shi ma dan dariƙa cewa ya ƙarfin shi bai kai ba, shi yasa yake bin Tijjani.
Saboda haka Ahlus sunna ba duk wani Ahlus sunna da ya ce zai bi Malikiya munafunci ne. Wallahi ƙarya yake, ba Ahlus sunna da ba zai iya bin Qur'ani da hadisi ba. Qur'ani da hadisi yafi komai sauƙi da daɗin bi, digital ne ba analog ba. Allah ya taimake mu. Wannan kenan. Sannan sakamakon waccan bin shirme nasu sai koma ta'azimuhum lil jinni wash shayatin. Yan bid'a suna da girmama aljanu da shedanu. Yan bid'a jama'a, yanzu yan bid'a da suka yi tarbiyyar mutane a ƙasar nan ba kwa jin ko sunan aljanu ba su yarda a faɗi. In ka ce aljani sai a ce mutanen ɓoye, mutanen ɓoye aka ce. Ka ji ba za a ce aljani ba, kamar ƙanin uwar shi. To aljani, aljani za a ce, a ce aljani ba abin da zai maka, Allah shine abin tsoro. To kawai sai suka bi suka tsoratar da mutane game da aljanu jama'a. Aljani ba abin tsoro ba ne, Allah ne abin tsoro. Wannan kenan. Sannan ta'assuruhum bi-tiyara wa tasha'um, tasirantuwarsu da camfi. Camfi, yan bid'a sun tasirantu da camfi. Su suka karantar da mutanen ƙasar nan. In ka fito kaga kuturu kaza ne, in ka fito kaga makaho kaza ne, in za ka fito da safe wayan ka fito sai ka yi dama. To yanzu dan Allah jama'a, idan na fito zan tafi Sokoto, idan hanyar Sokoto hagu ce, in kuka ce in yi daman na tafi Fatakwal fa, ba ku cuce ni ba? Zan tafi Sokoto garin sarkin musulmi sai in je Fatakwal, wai sai ka bi dama. Duk camfi ne jama'a. Wai ba a shara da daddare, wai ba a ɗiban ruwa rijiya da daddare, ba a shara da daddare. Me yasa? Me dalilin ba a shara da daddare? Wa ya ce ba a ɗiban ruwan rijiya da daddare? Duk abin da za ka yi ka ce bismillah, bismillah. In kai kaka duk wani aljani da shaidani da ɗan bid'a ka yanke su, bismillah, ka ce da sunan Allah. Saboda haka ka yi shara da daddare. Yaushe za ka kwanta cikin dauɗa? Gidanka ka je yayi datti ka ce kai ku ɗauko tsintsiya ku share ta. Sai ce wai ba a bacci wajen almuru. Yan bid'a ne fa suka ce ba a baccin almuru, ba a bacci bayan la'asar. Duk yan bid'a ne suka kawo waɗannan abubuwan jama'a. Jama'a, yan bid'an nan fa addinin su daban, namu daban. Lakum dinukum waliya dini. Addinin su addinin khurafat ne, babu alakar addinin su da musulunci. To wannan ta'asirantuwa ɗin nan da wannan camfi jama'a ya kawo sharri mai girma a ƙasar nan jama'a. An rinka kashe mutane, an rinka fasa aure saboda kaza. Sai mutum ya ce ba zai aurar da shi ba wai watan safar. Yanzu watan safar ɗin nan da ya fita, kun ji yan bid'a na ɗaura aure? Ba sa ɗaura aure. Sai su ce watan safar na hisi ne, na hisi ne, bai da sa'a, wai na hisi ne, na hisi wai mai bala'i, mai annoba. Saboda haka duk auratayya dai ba na musulmi ba, ba kwa jin ana ɗaura da safar. Mutanen jahiliya ne suke kyamar safar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala safar, babu camfi game da watan safar. Duk sanda ɗaurin aure ya tashi a ɗaura shi kawai, har da daddare. Jama'a, wa ya ce ba ɗaurin aure da daddare? In muka tashi wa'azin nan yanzu sai mu je mu ɗaura aure. Wa ya ce ba ɗaurin aure da daddare? Me dalili? Yan bid'a ne suka hana kawai. Sun shar'anta muku addinan maguzawa. Wato abu na farko jama'a, waɗannan yan bid'a sai kun daina ganin su a matsayin musulmi tukuna za ku zauna lafiya. Abu na biyu, sai kun tabbatar da cewa addinin da suke bi ɗaya ne da addinin Fir'auna, kuma ɗaya ne da addinin Abu Jahal. Matuƙar ba ku samar da haka a cikin aƙidarku da zuciyarku ba, to akwai babbar matsala. Ba don komai ba, saboda addinin ku zai waye gari ya lalace. Addinin ku zai lalace dan addinin su ba na musulunci ba ne. To sannan adamu tajawuzu alamil maddiyat. Duk abin da 'yan bid'a suke jama'a, duniya kawai suke nema, kuɗi suke nema. Duk abin da suke yi jama'a, shekaru 20 30 ba sa magana da mu, wai yanzu an ce mun yi kuɗi, wai sai ka ga wai shehi ya zo wai yana kama gwiwa, wai yana gaida Albani. Ka ji arne? An ce ane mana sujuda ne wai saboda an ce yanzu Albani ya yi kuɗi. Wai Albanin da zai wuce ce barka da yamma sai ya ki gaisawa da mu. Saboda me? Mu yan Ahlus sunna ne, mu yan salaf ne. Amma yanzu ya ganka da sabuwar mota kana tafiya, ya ganka na ɗiban kuɗi kana raba, wai shine zai zo maka wai ya kama gwiwa. Ka ji arne? Waye ce maka ana sujuda ga wani? Ba a sujuda ga kowa sai ga Allah, ba a ruku'u ga kowa sai ga Allah. Duk abin da suke jama'a wallahi neman kuɗi ne.
Duk inda suka ji akwai kuɗi to za su je, duk inda ba kuɗi kuma nan ne za su yi fushi. Saboda haka in ka ji suna fushi da kai, wallahi baka da kuɗi ne, ko ma ka je ka nemi kuɗi, shine solution ɗinka kawai. Amma wallahi idan ka tara hadisai da ayoyin Qur'ani sai dai su ƙara gaba da kai. Amma kana da kuɗi shikenan, ba abin da za su abin nan, duk matsalarsu ta kuɗi ce. Wannan kenan. Sannan rafduhum ad-dala'il adh-dhahira bisababi at-taqlid al-a'ma, sai a kawo musu hujjoji ƙarara sai su kiyarda da su saboda gargajiya da bin addinai na taƙalidanci. Sannan wannan sai ya haifan musu ta'azimu ta'atil aba'i wal ajdad, duk abin da za su yi sai su ce addinin iyaye da kakanni. Na biyu, taqlidul ulama'i wal ubbad, bin malamai, taƙalidanci da malamai da masu ibada. Na uku, taqlidur ru'asa'i wal muluki wal kubara, bin sarakuna na gargajiya da azzaluman masu mulki. To abu na biyar daga cikin matsalolin 'yan bid'a shine ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Duk ɗan bid'a yana tattare da son zuciya. Son zuciya suke bi. In yattabi'una illa dhann afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, bin son zuciya. Wa adallahu Allahu ala ilmin, duk abin da suke akwai son zuciya tattare da su. Jama'a suna da son zuciya, ba su da adalci ko misƙala zarratin. Sannan ittiba'u dhann, bin zato. To idan kuka gane wannan jama'a, sai ku gane to yanzu menene kenan mafita game da 'yan bid'a dangane da hujja. Dangane da hujja ga matsayin 'yan bid'a, in aka kawo musu hujja sai almujadalatu bil batil, jayayya, jayayyar kuma sai su kawo ƙarya su ce za su ja gaskiya da ita. Sannan almu'anadatu wal istikbar, tsaurin ido, rashin kunya, rashin mutunci da kuma girman kai. Sannan aljahdu bil haqq ba'da zuhuri alamatihi, jayayya da gaskiya bayan alamomin gaskiyar ta bayyana. Sannan al'iradu anil haqqi, sannan sai kuma kaucewa ainihin wato gaskiya. Sa'annan alluju'u ila al-istihza'i was sukhriya, in abu yayi abu sai su koma suna isgilanci, isgilanci. To ya jama'ar musulmi, da ƙarshe abin da nake so in ce, idan muka dawo muka dubi matsala ta gaba, ita ce matsalolin da muka samu kanmu a ciki na yau game da gudanar da tattali da gudanar da ilimi da gudanar da rayuwa. Na tattaɓo abubuwa da dama a cikinsu, amma akwai matsala ƙwaya ɗaya da nake so ta zama ita ce cikon ƙarshen maganata da nake so zan yi. Matsalar ilimi. Idan ba ku manta ba, a can baya tun ranar farko da na fara wa'azi na ce yana daga cikin hanyoyin da 'yan jahiliya suka samar da matsala ita ce ba su yarda da ilimi ba, kuma ba za su yarda da ilimi ba, kuma ba sa binciken ilimi, kuma ba su yarda kowa ya bayyana ilimi ba, kuma wanda duk ya bayyana ilimi za su yi faɗa da shi. Kiristoci Roman Katolika, Catholic lokacin sun rinka kashe malaman kimiyya da fasaha saboda me? Saboda suna binciko matsalolin ilimi. Ka je ka duba Encarta 2008, sabon bugu na Encarta, za ka samu yana ɗauke da bayanan malaman kimiyya da fasaha da suka binciko abubuwa waɗanda jibge Roman Katolika suka kashe su. Sai a 1992 ne Papa Roma John Paul ya ce a madadin Kiristoci Roman Katolika yana roƙon duniyar ilimi ta gafarta musu saboda sun ta kashe malamai masu kimiyya da fasaha saboda ba a yarda da abin da suka faɗi ba. Jama'a, wannan matsalar a yau ita ce ta taho Najeriya. Ita ce matsalar da na ce muku zan tsaya in yi bayani. Amma abin da nake ce muku, muna da wa'azi na musamman wanda za mu shirya. Taken wa'azin kuma shine wa ya kashe Malam Ja'afar. Taken wa'azin kenan. Wannan wa'azin ba tsoro ba kunya za mu zo mu bayyana muku ƙarara waɗanda suka kashe Malam Ja'afar, amma mun yi muku ishararsu a baya. Amma a nan jimillar ita ce, me yasa aka kashe Malam Ja'afar? Ita ce tambayar da za mu ansa yanzu. Matsalar ilimi ce. Na ɗaya dai, Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi.
Kowa ya san ba ɗan kasuwa ba ne da ya je ya mamayi shaguna a kantin Kwari ko kasuwar Rimi ko kasuwar Kurmi. Balle a ce ya zama sabon alaramma wanda ya zo yana mamaye shaguna a kasuwanci. Shi ba ɗan siyasa ba ne da ya tsaya takara. Shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Shi ba ɗan boko ba ne da ya fito yana gogayya da 'yan boko. Me aka kashe shi akai? Akan matsaloli ne na ilimin addini. Mun faɗa muku matsalar farko, tun yana matashi aka zo aka yi gasar karatun Alkur'ani tun daga makarantar Islamiyya har aka kai ƙololuwa makarantun jihar Kano. Ya zama shine wanda ya ci gasar. Da ya ci gasar, su 'yan gidan Ƙadiriya su ma sun turo da abokan gasar da za a buga, amma da aka ci su sai suka koma suna ce mishi ɗan cacar ƙur'ani. Sufa me yasa ta zama caca? Dan sun shiga ba su ci ba. Da sun ci fa, da ta zama sunnatu, sunnatu, da ta zama sunnatu. Amma tun da ba su ci ba fa, sai ta zama caca. To matakin farko kenan. Yanzu wannan matsalar mece ce? Matsalar ilimi ce. Mataki na biyu, ya yi ainihin karatun tafsiri a Maiduguri. A cikin karatun tafsirin shi aka zo kan aya wadda take magana akan Allah na sama, sai je ɗibo ayoyi da hadisan da ke da alaƙa da wannan, ya zo ya mara baya. Da ya mara baya, ya bayanai, ya ɗibo zantuttukan malamai, sai ya wuce. Don ba kowa yake wa raddi ba, don bai san wani ya yi musu ko wani zai yi musu ba. Sai aka samu Sharu Sale. Na ce Sharu Sale ne, na faɗa yadda suke faɗi, ba don na yadda Sharu ba ne. Sai a wannan lokaci sai ce to wai an kawo bid'a Maiduguri, wai shi ma zai fara tafsiri. To tambayar ita ce, jama'a, tun 1978 muna ɗalibai muke karanta littattafan da Sharu Sale ya rubuta da Larabci. Wato tun wannan lokacin shi malami ne, amma baya tafsiri a Maiduguri, baya karantar da kowa. Amma yanzu tun da wani ya zo ya yi, to shi ma yanzu zai yi tafsiri da Hausa. Bai jin Hausa. Wannan Hausa da kuka ji muke sarrafa ta baiwa ce jama'a. Wallahi sarrafa yare baiwa ne, ba digiri ba ne, ba diploma ba ce, ba masters ba ne. Sarrafa yare, ka ji mutum yana sarrafa yare, baiwa ce. Ko kai ɗan yaren ne, ba kowa yake iya sarrafa yaren uwarshi ba. Saboda haka ya zo yana tafsirin, ba ma a fahimtar me yake cewa, don baya jin Hausar, kuma bai da fasaha, bai da talaka, bai da bayani a harshen shi da zai iya abin nan. Da sai ga abin bai ba, shine sai ya zo ya rubuta littafi wai raddi ne akan Allah na sama. Ni da shi sai na je na same shi a Abuja har gidan shi. Na ce gaskiya na ji kunya malam da na ga cewa ka rubuta littafi ka ne wa Malam Ja'afar raddi akan Allah na sama. Ya ce me yasa? Na ce ah yo, kafin Malam Ja'afar ya faɗi, al-Imam Zahabi bai faɗi ba, yayin littafi Al-Uluwu lil Aliyyil Ghaffar. Kuma kai hadisi ka karanta, kuma malaman hadisi gaba ɗaya aƙidarsu ita ce Allah na sama. Karanta Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith ta al-Imam Sabuni, ya ce malaman hadisi gaba ɗaya sun haɗu akan cewa Allah na sama. Kai kuma hadisi ka karanta. Shin in za ka yi wa Malam Ja'far raddi, me yasa ba za ka yi wa Imam Zahabi raddi ba? Wai Malam Ja'far shi ya zo ya yaɗa abin yanzu. Na ce ai ba yaɗawa yi ba, tafsiri ya zo yana yi, matsalar ta zo ya bayani a kanta. Na ce kuma ni na ɗauka da can kai kana tafsiri wanda ka gaya wa mutane aƙidar da kake gani daidai ce. Wai a sai yanzu ya fara. Yanzu lokacin da bana garin nan, mu dawo in yi muku misali don ku fahimta. Kowa ya yanke lasifika shi, sun yi shiru. Yanzu ana nana ta haɗa kuɗi, Albani fa ya dawo, su ma za su dawo. Yau kaga dama ashe ba da'awa suke ba su. Wato in Albani ya daina, su ma sun daina. Ma'ana da a ce Malam Ja'afar bai zo da tafsiri ba, su ma ba za su yi ba. Saboda tafsiri na wayar da kan mutane. In ana yi mutane tafsiri ba za a cuce su ba, ba za a yi musu ƙarya ba. Saboda haka ba zai yiwu suna ƙarya kuma suna tafsiri ba. Amma yanzu tunda wani ya zo yana wayar da kan mutane, bari kuma su zo su ce wai ba haka ba ne. Za ka ce ai kun makara. Kuma a Maiduguri yanzu barin gaya maka, wallahi ko Shehun Barna ne zai yi tafsiri da Barbarci, ba za a fahimce shi yadda ake fahimta da Hausa ba. Duk wanda ke son yanzu a fahimci da awar shi a Maiduguri sai ya yi da Hausa. In baka yi da Hausa ba, ko a Yola da suke garin Fulani, wallahi in baka yi da Hausa ba, Ba wanda zai bi ka. Ka je kai tai da filatancinka ane maka alaraini, ba wanda zai yarda da kai. Sai ka yi da Hausa. Wannan yare na Hausa Allah ne ya sa mai albarka. Ya zama wani buhu ne na yaɗa saƙo. Don haka ka so shi ko kai gaba da shi, in ka yi ƙabilanci ma ka je kai ta yi da yaren naka, ba wanda zai amsa maka. In kuma ka zo za ka yi da shi, idan Allah ya sa ba gaskiya za ka faɗi ba, sai ka ji Allah ya mai da bakinka ya zama gurgu, ka kasa bayani, an kasa fahimta me kake faɗi. Saboda haka suka je suka yi wannan raddi, suka taho suka yi ta zage-zage. Kai, duk wannan bai isar musu ba, shine suka haɗo kai tun daga Maiduguri suka zo suka samu sarkin Kano cewa Malam Ja'far ya yi ridda tun da ya ce Allah na sama. Kalmar da suka yi amfani da ita kenan, jinin shi ya halatta. To bari in gaya muku jama'a, kafin 'yan ɗariƙa su wa Malam Ja'far wannan fa, akwai malaminmu mai gari a jami'ar Bayero, shi suka fara wa hukunci, wanda ya tashi thesis ɗin shi na digiri ya akan Kaulaha, wanda ya littafin at-Tuhfatu Sunniya bi tawdihi tariqati Tijaniya. Wannan malamin 'yan ɗariƙa suka ce jinin shi ya halatta. Sai aka je aka kai matsalar kotu. Da aka ce aka kai matsalar kotu, aka ce to shikenan, aka tabbatar ga kasusuwa sun faɗa. Sai aka ce to gashi nan, ran da duk aka same shi ƙasashe su ne. Jama'a, Malam Ja'afar sun rubuta mishi ƙarara za su kashe shi. Ya kai wa DPO, an kai kaza, an kai kaza, duk an kai. Amma yanzu wai matsala ana ganin ta zama munafunci. To shine fa da suka hukunta haka, sai suka to wurin sarkin Kano. Wai abin da suka zo wurin sarkin Kano kawai, ya hana Malam Ja'afar zuwa Maiduguri. Ya hana Malam Ja'afar zuwa Maiduguri. Ba jama'a, yanzu kamar ni sarkin Zazzau zai hana ni zuwa Abuja ne? Yau ina ruwan shi da Abuja ta? Abuja ai ba Zazzau ba ce. To Maiduguri Kano ce? Yo ina ma laifin ku ce a hana shi wa'azi a Kano, amma a Maiduguri? To in ya ce ya yi hijira ya tafi Maiduguri kuma fa. Mun gaya muku mutanen nan fa ba su da hankali fa. Abla. Ayo, in ba rashin hankali ba, ya za ka ce wai sarkin Kano ya hana Malam Jafar je tafsiri a Maiduguri? Shikenan sai aka zo aka ce to shikenan a zauna da shi. Da aka zauna jama'a, wallahi haka aka nuna a tashar talbijin ta CTV 67 da suke cewa a Kano. Haka aka nuna su. Sun yo ɗamara, sun sawo majanyi, sun kawo likafani, sun sa, sun ka duk sun rurrufe jiki, sun to wai za su ba mutane tsoro. Haka suke yi. Haka suke yi. Ku karanta Saharatu Fir'aun. Haka suka zo da manya-manyan igiyoyi suka zo fada Fir'auna. Suna harjaji, suna harara, wai dan Annabi Musa ya tsorata. Haka su ma fa suka je fada sarkin Kano. Wajen mota 17 suka je, suka cika fada. Shi kuma daga shi sai Malam Abdulwahab suka je. Aka je aka ce to shikenan, an ce ka ce Allah a sama yake, ice eh. To me dalili? Ya tashi ya fara ayoyi, ya fara ruwan ayoyi, ya fara ruwan ayoyi, can ya gama ya shiga hadisai, duk ya gama. Kai, sarki ya ji ayoyi ba su kare. Shi kanshi sarki bai taba jin ayoyi irin wannan ba tun da yake a duniya, bai taba ji su ba. Ina fata an gane. Sai ya ce saurara yaro, ya ce ai bayanin ka ya isa. Sai ya ce a ai ni ba ni zan yi jawabi ba, ni ina gyara fili ne, ga malami na nan a zaune shi zai yi bayani, ni na gyara wuri. Wannan abin ya ruɗa sarkin Kano. To yanzu da wannan suke ja, shi ya ce ɗalibi ne ma, ga malamin shi ma ko bismillah bai ba tukuna. To wannan abin da ya faru jama'a, wallahi tallahi shine ya kule su. Me yasa sarkin Kano ya yi wannan abin? Aka ce su kuma su tashi su jawabi, wai sai suka ce ba su shirya ba. Wai ba su shirya ba. Ku yo majanyin, ka yi majanyi, ka sa riga guda takwas, ka sa alkyabba, ka kawo likafani, ka sa, ka kawo tuma ƙasa ka ɗaura. Duk mutum ya rufe jikin shi jama'a. Ka ga mutum ɗan firir ya zama ƙato saboda ya zuba riguna da yawa. Amma wai ba su shirya ba. Sanda mutum yake ta ɗaɗɗaura, wai kawai wasu za su je ne fada, wai abin da suke so, wai in sun je kawai a ce a hana. Haka fa nan muka je muka zauna da su a fadar sarkin Zazzau daga baya fa, akan mun yi sallar Juma'a. Aka je aka ɗibi shugabannin izalan nan guda biyu, na Zaria da na Sabon Gari, da shugabannin ɗariƙa, da shugabannin Jama'atu. Sarki ya ce to ku ne kuke da matsala da Albani, ku yi bayani. Na ce to mu kan a shirye muke. In su ma sun shirya, suka ce ba su shirya ba, ku je ku tambaye su shugabannin izalar ku na Zaria da na Sabon Gari. Zaman mu na ƙarshe da su haka aka yi.
Saboda haka aka tashi muka ce to mu duk sanda suka shirya a shirye muke. Ko bacci nake ni in ka kwankwasa ka tashe ni, duk abin da na taɓa faɗi zan kare kaina, zan yi bayani. Suka ce su ba su shirya ba, har yau ba su shirya ba, har yau ba su shirya ba. To saboda haka matsalar ita ce wai su ba su yarda a bayyana ilimi ba, wai sai a zauna a yi ta cutar mutane. Wallahi tallahi ƙarya ku ta ƙare. Kuma bari in gaya muku, kashe Malam Ja'afar da kashe silsilar mu wallahi ba ita ce maganin matsalar ku ba. Maganin matsalar ku guda ɗaya ita ce mu tari da ku mu yi muƙabala ta ƙasa. Kawai mu wallahi mun shirya mu tari mu yi muƙabala ta ƙasa. Don haka ina kira ga dukkan jami'an tsaro da ke wurin nan, idan da gaske ana son mu daina irin wannan wa'azin na kafirta waɗannan arna da waɗannan 'yan bidi'ar 'yan ƙungiyoyi, wallahi ana so mu daina, sai dai fa a haɗa mu fa mu yi muƙabala ta ƙasa. Kuma ba wai ku turo mana wani ɗan tsigigi da ya gama jama'atu ba, a'a, ku samu jijjigegen malami wanda za mu yi magana ta fahimtar juna da Larabci ko da Hausa ko da Turanci. Waɗannan su ne yaruka uku. A zauna duk matsalar da ake tuhuman mu akai a zauna a yi magana. Amma magana cewa an kashe Malam Ja'afar, za a kashe Albani, za a kashe wane, za a wallahi duk matsalar ku ba za ta ƙare ba. Kun kashe Malam Ja'afar, yanzu ku je ku ga me yake faruwa. Yanzu ne ma Kanawa suka yi turn over, yanzu ne ma Kanawa suka taso, yanzu ne ma abin ya fito. Sun ce sai ya yi muguwar mutuwa. Ya mutu ranar Juma'a kuma su suka kashe shi, kuma a cikin sallah. Shahidul mihrabi shahidus sala. Wannan ita ce muguwar cikawa. Sannan shehinsu ya taso tun daga Bauchi, ya taso ya ce wannan mutuwar ɗaiɗaiku ne ma suka yi ta cikin waliyai. Shehunsu ne Allah ya matsa bakin shi faɗa haka, duk duniya ta ji. Shin abin da muke cewa matsalar ilimi yanzu nan 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a da 'yan Izala yanzu nan mun gama ƙure kuke nan kakaf. To alhamdulillahi, don haka sai mu ci gaba da bayyana da'awa tunda mun gama da arna da 'yan bidi'a, sai kawai a ci gaba da karantar da mutane. Domin me yayin da matsalar te kakat da Annabi Musa da Fir'auna mai suka ce? Uqtulu abna allazina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahu. Da zarar an kure su sai su ce me? A gwada ƙarfi. Abubakar Siddiqu yana zaune fa aka tashi ana dukan annabi. Annabi Musa a fadar Fir'auna tashi aka yi ana dukan shi, sai da aka samu wani mumini ya miƙe ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kisa za a kashe Annabi Musa. Annabi Muhammad suka tashi za su kashe shi, sai da Abubakar ya ƙwace shi. Aka sake maimaita irin wannan da aka yi a fadar Fir'auna. Yanzu nan ba munafunci ba ne a ce an kashe Malam Ja'far a Kano, Kano bata hargitse ba? Wannan munafunci ne. Idan bata hargitse ba, me yasa har yanzu ba a kashe waɗanda so kashe shi ba? Ga sunan suna yawo. Su suka fito cikin kasusuwa ƙarara suka faɗi cewa jinin shi ya halatta kuma za su kashe shi, kuma suka kashe shi. Aka zo aka saka ƙasar, suka ce gaskiya su suka faɗi ƙasar ɗin. To menene bayani akai? Sai suka ce wai ai shi ne ya fara cewa zai kashe su, don haka su ma to ku kawo inda shi ya ce zai kashe su. Wai kuma wai shi kenan, wai gwamnatin Shekarau da ta Obasanjo saboda munafunci wai sai aka bar magana haka. A saboda Shekarau ya kawo wa Kanawa ruwa, ya yi musu titi, saboda haka shi kenan ana tarban shi. Wannan munafunci. 'Yan Shi'a da yake sun fi kowa wawanci da wauta daga cikin arna, sai suka ga cewa tun da wai an kashe Malam Ja'afar a Kano ba abin da aka yi, bari su ma su je Sakkwata, ga wani can da ya ja musu matsala. Jama'a, ina son ku san Malam Umaru ɗan mai shiya da 'yan Shi'a suka kashe shi, sun kashe shi ne da umarni da fatawar Zakzaky. Ibrahim Zakzaky, kattagin 'yan Shi'a na nan Zaria, shine ya tura waɗannan yara su je su kashe shi. Wannan kalma su suka faɗa da bakinsu, da bakinsu da aka kama su, Su suka ce Zakzaky ne ya turo su, su je su kashe shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ku sani da cewa Umaru ɗan Mai Shiya ba ɗan Izala ba ne, ba kuma ɗan Salafiya ba ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Sai dai saboda yana karanta littattafan Ahlus Sunna da littattafan kakannin shi su Ɗan Fodiyo, ya gano sharrin Shi'a, shi yasa ya fito yake ƙarara yake faɗa da su. Wannan yake nuna kenan ashe 'yan ɗariƙu da suka yi accommodating 'yan Shi'a, suka ba su wuri a masallatansu, su sani da cewa ba su cikin aminci. Domin me? 'Yan Shi'a suna nan za su yi wata aƙida da muke kira aƙidar lankwame. In suka yi ƙoƙarin lankwame 'yan ɗariƙa, in suka lankwamu, to in suka ƙi lankwamuwa shine sai su yi ƙoƙarin tashi su karkashe na kashewa, sai su ƙwace masallatansu. Abin da suka so su yi a Sokoto kenan, sun so ne su lankwame ainihin waɗannan mutane da ke masallatan Shehu Ɗan Fodiyo da kuma Bello. Da haka ta ƙiwa saboda wannan malami ya turje, shine aka yi rikicin farko wanda aka yi a Sokoto. Da aka yi rikicin nan, wakilin Murya America sai ya buga ya ce ana faɗa a Sokoto tsakanin 'yan Sunni da 'yan Shi'a. Sai na buga mai waya na ce a'a, na ce mishi point of correction, akwai gyara. Na ce ni ma ɗan jarida ne, ba haka ake aikin jarida ba. Aikin jarida yana da alaƙa da duban al'adun mutane. A Iraki ne ake cewa 'yan Sunni da 'yan Shi'a, amma a Najeriya ba a cewa 'yan Sunni da 'yan Shi'a. Don ka ce 'yan Sunni ga 'yan ɗariƙa, to za a waye 'yan Sunni a Najeriya? Mu ne Salafiya, sai kuma Izala. Ina fata an gane. Saboda haka in aka ce 'yan Sunni ba ta bayuwa zuwa ga 'yan ɗariƙa, na ce fitowa za ka yi ƙarara ka ce a Sokoto ana faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a. Na ce wannan shine haƙƙin ba da rahoto. Sani Abdullahi Tsafe, ku tambaye shi ku ce Albani ya buga maiwa ko bai buga maiwa ba. Sai da na ce point of correction, ba daidai ba ne wannan aikin jarida, saboda mutane za su fahimci saɓanin abu yadda yake. Don ka ce 'yan Sunni, abin da za a fahimta faɗan ane da Ahlus Sunna ne. Kuma da yawancin mutanen Najeriya sai suka fahimci faɗan Sokoto ane ne da 'yan Izala ko da 'yan Salafiya da 'yan Shi'a. Wallahi da 'yan ɗariƙa ne ake da 'yan Shi'a, ƙatilan makatulan ne. Ina fata an gane. Dara ce ta ci gida. Su suka gayyato su, suka yi accommodating ɗinsu, suka juye musu. A nan masallacin ɗariƙa na Tudun Wadada ba suna zuwa da makara ba su je su casa iyayensu. Ina fata an gane. Saboda haka idan kun gane wannan jama'a, matsalar Sokoto kun ji hakikaninta. Wannan mutumin da suka kashe shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, saboda ya tsaya musu akan hanya ya hana su ƙwace masallaci. Kuma aka zauna da Bafarawa, Bafarawa munafikin Allah ya fito ya goyi bayansu, ya ce wai wanne dalili ne zai hana a ɗauki masallacin Bello a ba su, ai su ma 'yan ƙasa ne. Sai aka ce mishi to ai suna zagin sahabbai. Sai ce to tun da dai zagin sahabban aƙidar su ne, a ba su su yi mana. Sai aka ce mishi to an same ka a hannu, ka ce Bello ya bana zagin ka, don haka ka kulle shi. To shi ma Bello ya ya zage ka, shi ma addinin shi ne. Bello ya ya zagi Bafarawa, aƙida ce, tasbihin shi ne shi ma. Saboda haka in dai ka goyi bayan 'yan Shi'a su ci gaba da zagin sahabbai a ba su masallaci, to sai ka sako Bello ya ba ma. A ƙarƙashin wannan jama'a, Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido sai da Bafarawa ya ƙura shi, ya ƙura shi, har wata ran sai da ya kira Bafarawa ya cire rawanin ya ce gashi tafi ka naɗa wa ubanka, bana so. Saboda Sarkin Musulmi Maccido ya tsaya ce in dai yana da rai ba za a zo nan masallacin su Shehu da Bello a zagi sahabbai ba. Shine Bafarawa ya rinƙa yi mishi tahadidi, yana firgita shi game da zai cire shi. Shine ya kira Bafarawa haffa da ya cire rawanin Sarkin Musulmin ya ce tafi ka naɗa ubanka. Ɗaya kenan. Na biyu, sabon Sarkin Musulmi Sada, lokacin da ya hau shi ma sai da suka rufa da Bafarawa. To amma shi tsohon soja ne kuma ofisa ne. A Najeriya kuwa ka kai ofisa a soja to ya halatta ka kashe mutum kullum bukuratan wa asila, halal ne by the constitution. Wannan ita ce dokar Najeriya jama'a. In ka zama ofisa na soja, in ka kira mutum ka harbe shi, to shikenan ba hisabi a Najeriyance, sai dai an je lahira. Don haka Bafarawa ya fara cin mutuncin wannan sabon Sarkin Musulmi.
Sarkin Musulmi ya kira shi ya ce mishi, to saurara, ni fa ba Maccido ba ne, ni ofisa ne na soja. Ya ce wallahi kat ka kuma zagi na, ya ce zan kira kan harbe ka. Ya ce tashi ka bani wuri, ya kore shi. Sarkin Musulmi na yanzu Sada shi ya faɗi haka, kuma haka suka yi da Bafara. Tun da aka yi haka kuma shi kenan. Bafara kuna ga saboda rashin albarka shi Allah ya kwashe mishi albarka. Gashi na ya tashi ko kansila bai da shi, ko kansila bai da shi. Atiku wannan ya fi Bafara albarka. Ka ku aka ce Atiku ya fi ka kuma, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fata an gane. Atiku ya samu gwamna a Lagos, gashi kuma yanzu na Adamawa ana so a dan mummurɗa a sake bashi dan dai a dan kwantar. Amma Bafara ba wanda ke jin tsoron shi, har macuta ba sa tsoron shi, saboda ya yi faɗa da addinin Allah, Allah ya karya shi. Saboda haka mu dawo maganar da muke, jama'a. Kashe malamai saboda sun faɗi gaskiya ta ilimi, wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, ita ce kuma wai yanzu aka ɗauko. Wai ana ganin cewa dukkan malamin da ya kawo wata matsala to kawai a kashe shi. Dangane da 'yan Shi'a ku dama wannan aƙidar su ce. Kuma bari mu gaya muku, Zakzaky ya tura a kashe wani malami ba yanzu ne aka fara ba, sai dai yanzu ne ta bayyana. Ya yi haka a Gombe, ya yi haka ainihin a Katsina. Wannan ta sha faruwa. Inna ma kaɗai abin da ke faruwa a lokacin nan, waɗanda ake sawa a kashe ɗin ba shahararru ba ne. Amma kar ku manta, bayan Zakzaky ya tura an je an kashe wannan na Sakwata fa, sai gashi saboda rashin kunya a cikin jaridarsu ta 'yan Shi'a ya fito yana cewa wai babu wani dalili da zai sa a kama waɗannan mutane, saboda haka kawai a sake su. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan wata ɗaya da wannan sai ya tura wasu yara 'yan Kaduna, 'yan Rigasa, suka tafi anguwar su Malam Mai Shiya, tsakiyar anguwar, ƙarfe 3 na dare suka dira, mutane na kwance a waje saboda zafi, suka je suka daddatse su har suka kashe mutum guda. Da suka kashe mutum guda, su ma aka kashe musu mutum guda, sai suka ɗauki gawa suka sa a mota da tsakar dare za su bar Sokoto. Sun zo wucewa sai kwastam suka gansu, ca suke 'yan fasa ƙwauri ne na shadda ko yadi, suka tsai da su suka ƙi, sai suka harbi tayoyin mota, sai suka fita suka gudu. Yanzu haka da gawar da motar suna nan ainihin a Sokoto a ofishin kwastam. Muna duba gawa sai ta bayyana yaro ɗan Rigasa ne. Sai gashi mun je Kaduna har ƙofar gidansa ana karɓan gaisuwa. To abin da Zakzaky ya ɗauko kenan yanzu. Karatu dai ya gama ƙarewa Zakzaky kakaf, an buga da wasalin ba wasali, karatu ya ƙiwa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Hamza Lawan ya je ya karanto Shi'a da nahau da mandiki, ya zo yana ruguza shi. Don haka yanzu matsalar ita ce sai dai tura a je a kashe wannan malami na sunna, a je a kashe malamin sunna. Me yasa? Saboda babu yadda za a yi da'awar ta karɓi tashi. Ya fito ya karantar da mutane, abu ya gagara. To dan me wasu za su karantar? A'a, to tun da dai haka ne, ya fito a yi muƙabala da shi yaƙi. A'a, to tun da haka ne, bari ya ƙararwa da malaman Ahlus Sunna malamai, sai a wayi gari dole shi zai ta tara mutane yana tatsuniya, tatsuniyar Gadir Kum. In ya gama faɗi ya ce to a miƙo littafi, ana miƙowa kuma ya ce babu wasali, ba zai karantu ba. Jama'a, wallahi barin gaya muku, kisan annabawa da Bani Isra'ila suka rinka yi, kamar yadda Ibnu Kathirin ya ce, a rana ɗaya sai su kashe annabi 300 kuma su je su buɗe kasuwar su ci gaba da ci. Wannan ya haifar wa da Bani Isra'ila bala'in da suke ciki. Kanawa, abin da muke cewa, an kashe Malam Ja'afar kun yi shuru, to ku saurari bala'in da zai biyo baya a Kano. A kashe malamin yana sallah, sarkin Kano saboda wulakanci da ya mana ko ta'aziyya bai wa musulmi ba har yau, sai ja bakin shi shiru, komi bai ce ba. Wannan wulakanci ne jama'a. Shiru ya bai ce komi ba. Ya jama'ar musulmi, haka za a zauna a Kano an kashe Malam Ja'afar, ba kotu, ba SS, ba komai? Wannan ba za ta sabu ba.
Kuma abin da muke cewa shine mu ba ma yin abin da wasu suka yi taron hayaniya a Kano suna cewa wai suna kiran gwamnati wai ta ɗauki mataki. Wannan shi kan shi ruɗani ne. Gwamnatin za ta ɗauki mataki? Ranar da aka kashe Malam Ja'far na tare Kwankwaso nake ce mishi, to kaga gashi nan kana matsayin minista na tsaro aka kashe ministan shari'a Bola Ige. Shari'ar da ba a yi ba kenan, kuma tsaron da babu kenan. Na ce to gashi daga kisan ku 'yan siyasa iku iku ya taso ya dawo kan malamai. Wannan maganar me take nufi? Ishara ce kuma Kukan Kurciya ce. In mun zo wancan wa'azin insha Allah ka ji fassararta. Amma abin da nake cewa shine yanzu nan jama'a saurare kuke yi wai gwamnatin Kano ko gwamnatin Obasanjo ko ta 'Yar Aduwa za ta ɗauki fansa akan kashe Malam Jafar? Wallahi kuna yaudara kanku ne. In har kuna wannan tunanin, kuna yaudara kanku ne. Muguwar yaudara ce kuka saka kanku a ciki. Ya rage abin da muke kira ga musulmin Najeriya shine fatawar da ta fito daga Sokoto. Fatawar Sokoto ita ce me? Ita ce duk inda aka kashe malamin musulunci kawai a tashi a kashe waɗanda suka kashe shi. Abin da Sokoto suka kenan. Don haka abin da ya kamata a ce a Kano an kashe waɗannan saba'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, bai kamata a ba su su sha ruwa ba. Bai kamata ba sam, bai kamata ba a ce an kashe Malam Ja'far, waɗanda suka kashe shi suna nan suna tafsiri, suna karatun ashafa. Wallah wannan munafunci ne a ce wai ana jiran gwamnatin Kwankwaso, wadda ita kanta munafukar gwamnati ce, wai ana jiran ita za ta ɗauki fansa, ko kuma gwamnatin Obasanjo wadda ba ta, ko kuma gwamnatin 'Yar Aduwa wadda makon da ya wuce ne ma ta haɗu. Wacce ce? Duk cikin ukun ba wadda ta ɗaya. Sakkwatawa da suka yi wa kansu maganin abin da ya dame su, ku gani za a ƙara? Ba a ƙarawa. Ana kashe Malam ɗan mai shiya, mai suka yi? Bi suka yi duk inda gidan ɗan shi'a yake su kashe su ƙona, su kashe su ƙona. To ba mu ga dalilin da, tun da dai gwamnati ba ta hukunci, to ba mu ga dalilin da ɗaliban Malam Ja'far a Kano za su tsaya suna roƙon gwamnati wai ta ɗauko musu fansan malaminsu, bayan dama an yi abin da gangan ne. Kwana biyu sai wani munafiki ya sawo court, wai shi SS ne daga Abuja, wai sun zo suna bincike ne, zo da wasu files na ƙarya, madadin su danna kafiri su yanka shi, wai sai ya yaudare su, wai sai a zauna yana nuna musu file, yana nuna musu takardu. To duk sun gama wannan munafincin. Sannan an kashe Malam Jafar, sai waɗannan 'yan shi'a sai su yo text, wai wallahi su ne 'yan ɗariƙa suka kashe Malam Jafar, amma shi abin da ya sa ya gane kuskure ne, don haka ya tuba. Shine wa iz qataltum nafsan faddara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Wai 'yan ɗariƙa sai su tura abin ga 'yan shi'a, 'yan shi'a sai su ce 'yan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙa kuma sai su ce wai waɗancan ne su Muhammad Yusuf ne masu da'awar ba boko, waɗannan sai su ce 'yan siyasa ne. Wai kowa yana ƙoƙarin ya tunkuɗa abin ne don a kawar da zargi daga kanshi. Haka fa suka rinka wasu Malam Abdulwahab da Abba Koki, haka suka rinka musu text. Wai sai mutum wai sai yo text ya ce wallahi tallahi mu ne 'yan kaza, mu muka kashe Malam Ja'far, amma ni na gane kuskure ne na bari. Yanzu kaga kenan sai tunani ya dawo cewa eh ga suwana ne. Inda gaske ne ya fito ya zo ya haɗa mu da waɗannan sauran, inda gaske ne ya nuna su. Amma a wai sai ya waya, in ya waya shikenan sai ya cire sim card ɗin, ba a sake samun shi. Wai ahli sunna wai har sun kai wawancin da za a yi musu wayau haka? Ku je ku ga Sakwatawa an yi musu haka. Sakwatawa sai da suka kwana 9 suna kashe arna. Kwana 9. Eh, ba sakwace zai tsaya wani bata lokaci ne? Tuni da zai dube kai karya wuyan arne. Mutanen da suka yi jihadi jama'a za su jira wani shashanci a yi musu? An yi rugu-rugu da shi'a, cibiyar shi'a ma an rusa ta. Gwamnan ya ce yanzu ma asibiti za a sa wa asibitin Malam ɗan mai shi'a a cibiyar 'yan shi'a. Ya jama'ar musulmi, wace